بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتطافي بنظرة تأتي لنا بزفر.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Nun Allah ce ku fita ya ku bayi, wato ainihin zuwa yaƙi tare da manzon Allah. Hifafan kuna masu sauƙi sauƙin jiki, au siƙalan koko kuna da nauyi, ma'ana kuna da ƙarfi ko kuna da rauni, ku dai fita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku da fita ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku fita ku bi shi hifafan wajahidu, kuma ku yi yaƙi, wato fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin. Wajahidu, ku yaƙi, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawukanku, cikin ɗaukaka addinin Allah. Ku fita ku yi yaƙi. Zalikum, yin haka, khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun yi sani.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم.
Na'am.
والله يعلم إنهم لكاذبون.
Zibun Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ku fita, ko kuna da ƙarfi ko kuna da rauni, da nishaɗi ko ba nishaɗi, kawai ku fita ku bi manzon Allah don sadar da umarnin Allah. Ku yi yaƙi da dukiyoyinku da kawukanku a cikin ɗaukaka addinin Allah. Yin haka shine ya fi alkhairi gare ku in kun kasance wato kun yi sani da haka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce lauka na ardan, wato ainihin ƙariban, da wani abun amfani na duniya ne na kusa mai sauƙi da za su je su same shi, da sun bi ka ba wani tsaye-tsaye. Wa safaran, ko kuma da wata tafiya ce kace a fito a zo a yi, ƙasidan, suna matsakaiciya ba mai wahala ba, wacce za a je a samu wani abu na amfanin duniya, lattaba uka wallahi ya Rasulallahi, da sun bi ka domin neman samun ganima da abun amfanin duniya. Walakin sai dai ba'udat alaihim shaqqatu, wato ainihin wannan ta yi nisanta gare su wannan tafiyar, saboda ta yi nisa kuma a cikinta akwai wahala, domin tafiya ce mai nisa da za a yi zuwa Tabuka. To saboda nisanta ba zai yiwu a yanke ta ba tare da wahala ba. Ba'udat alaihim shaqqatu, wahalartarwa ta sa ta da nisanta da take a gare su, shine suke ta wato ainihin inda inda wajen bunka, suke zama su ƙi yin wannan tafiyar. Wasai halifuna billahi, da sannu ma idan kuka je kuka dawo daga Tabuka ya Rasulullahi, za su zo suna rantse maka da Allah cewa ai abin da ya hana su zuwa kaza ne, abin da ya hana su zuwa kaza ne, ko kuma lausa tsana, da mun samu iko na fita ba don uzurorin mu ba ya Rasulullahi, la kharajna ma'akum, da mun fita tare da ku. Yakhluquna anfusahum, Allah ya ce bari suna halakar da kansu ne da wannan rantsa-rantsa na ƙaryace-ƙaryace. Wallahu, Ubangiji Allah kuma ya alamu, yana sani, innahum, haƙiƙa su da suka ƙibin manzan Allah suke zuwa da uzurin ƙarya, Allah ya yi sani, lakazibuna, wallahi su masu ƙarya ne cikin faɗin da suke yi ga manzon Allah.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Wannan aya wato Babbar aya ce, tana da muhimmanci saboda Allah ne ya zargi ga manzon Allah. Amma abin da ya sa muka hangi muhimmancin ta don tsananin son Allah da girmama wasu da manzon Allah, kafin ma Allah ya faɗi zargin sai da ya afuwa abin da aka yi. Abin da ko Allah ya zargi manzo sallallahu alaihi wasallama shine duk wanda suka zo ba za su je ba sai su nemi uzuri, sai manzo ya musu. Ba za su samu zuwa ba, ba komai ku je, ba za ku sa. Shine Allah ya ce saboda me kake musu izinin su zauna? Kaga an zarge shi akan yin izinin. Amma don girmamawar Allah ga manzon Allah sai ya ce afallahu anka, an fara rangwame. Allah ya yi rangwame gare ka ya Rasulullahi, ya yi rangwame gare ka, amma lima azinta lahum, saboda me kai izini gare su cikin zama? Ina da ka rabu da su kawai, da suka zo neman izini kar su tafi kar su fita, sai ka ƙyale su kawai, ka bi su da to. To amma me yasa ka yi musu izini? Ka san taushin manzon Allah da haƙurinsa da karɓar hanzarinsa, baya ganin kowa da laifi. Waɗannan ma Allah ne ya gano su da laifin, har Allah ya ce saboda me kai musu lima azinta lahum, saboda me kai musu izini ya Rasulallah. To wannan abin a nan daraja da martaba ta manzon Allah ce ta bayyana. Ba laifi yayi ba, ba komai ba ne, kawai hulɗa ce irin ta Allah da shi, kuma don ya bayyanar da darajarsa sai ya fara gafarta, ya ce an yi rangwame. Allah ya ce na yi rangwame gare ka, amma saboda me? Da ka bar su kawai ya Rasulallah, hatta ya tabayyana laka lazina wato sadaku, da sai har ka ga waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu ko kuma cikin uzurin da suka yi gaskiyarsu ta bayyana. Wata alamul kazibi na ka dinga ka kuma yi sani da waɗanda suke masu ƙarya.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Allah ce la yasta'dhinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah suka yi imani da ranar lahira, wato ba za su nemi izini gare ka ba don zama su ƙi zuwa su yaƙi, an yi jahidu su ƙi zuwa su yaƙi bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da kuma kawukansu, su ba sa neman wani uzuri, tafiya kawai suke. Wallahu Ubangiji Allah alimu masani ne bil muttaqina da masu tsoronsa, su ne waɗannan bayin.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Na'am. Allah ya ce a taƙaice dai ya Rasulallah, suna masu neman izini daga wajenka su zauna kar su je yaƙi kar su bi ka. Allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su ne waɗannan da ba sa imani da Allah da ranar lahira, su ne munafukai kenan, wanda suna tare da ku ba su imani da abin da yake da kuke da kai kira zuwa gare shi ba na kaɗaita Allah, ƙarya suke. Wartabat qulubuhum, sannan zuciyoyinsu kuma ta yi shakkar kokonto a cikin lamarin addini. Fahum haƙiƙa su ya taraddaduna, suna masu kai kawo ne fi raibihim cikin kokontansu da lamarin Ubangiji.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع
Alƙa'idin. Allah ya ce da sun yi nufin fita waɗannan mutanen da suke tare da kai, da sun yi nufin fita tare da kai, da su la'addu lahum uddatan, da sun taltali taltali domin fitar. Da za ka gansu suna da makamai, suna yin shiri, suna shirin barin gida, suna taltali. To waɗannan idan suka zo da uzuri dama sun yi niyyar fita. Amma waɗannan da suke ce maka ga uzuri ga uzuri ba za su fita ba, lura da su mana ya Rasulallah, ba su da taltalin komai. Da kuma sun yi nufin fita tare da kai, da kaga sun yi taltali. Walakin kare Allahu bi'athahum, sai dai Ubangiji Allah ya ki zaburarsu da fitan nishaɗi, inbi'as Al-khuruj bin nishadi.
نعم.
Allah ya ƙi fitar su tare da nishaɗi su bi ka, Allah ne ya ƙi. Saboda haka fa thabbatahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirtar da su baki ɗaya, sai suka dinga inda inda, sai wannan ya zo ya ce ka koje ka sadu da shi, kai ni ma dai zan je. Wannan ya ce, wa'annan su ƙungiya su zo su ce ai ga uzurin manzo Allah, ya ce to ya karɓa, ga uzurin to ya karɓa, manzo Allah kenan alayhi salatu wassalam.
الله.
Allah ya ce ba su yi nufin fita ba. Duk wanda ya nufin yin abu ana gane ya yi nufin ai. Da sun yi nufin fita da an ga tattalin makamai da tattalin shiri da barin gida. Saboda haka Allah ya jinkirtar da su don Allah ya san ba su da niyyar bin manzon Allah. Saboda haka Allah ya ce wakila, sai ainihin wato aka faɗa gare su aka ce udu ku zauna mal na tare da masu zama a gida na marasa lafiya da mataye da kuma masu yara ƙanana da ba za su iya komai ba, kuma ku je ku zauna kun zama ma'abota zaman gida.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Zalimin. Allah ya ce to da ma sun fitan, fitan ma ba ta da fa'ida. Shi munafiki inda shi a cikin jama'a wargaza harka yake. Shi sa duk inda taro yake inda munafiki sai kaga ci gaban taron ya zama kiki kaka. To Allah ya ce ya Rasulullahi da ma sun fita cikin kuɗin ba za su ƙara muku komai ba illa khabalan, sai taɓarwa don barna da barna. Barna za su yi ta zuwa da ita wacce za ta dinga tozartar da muminai, su munafukai ne. In sun fita tare da kuɗin ma abin da za su haifar mu a'udhu khilalakum, da kuma sai sun yi gaugawa wajen wargaje ku da yin annamimanci a tsakaninsu. Za su cusa maganganu da sharrori a tsakanin muminai saboda su munafukai ne. Za su yi da gaugawa, da gaugawa suke maza maza su cusa wato sharri, su kawo rabe-rabe, su kawo illoli. Yabgunakum, za su zama suna masu neman alfitina ta fitina gare ku. Yabgunakum ɗin nan abin da ya halatta a haɗe shi a haɗe shi, abin da baya karɓa haɗewa a raba. To yabgunakum yana karɓa, a iya cewa kuma yabguna lakum. To yabgunakum yawwa suna nema gare ku alfitinatu shine suna neman alfitinata fitina a gare ku da jefa ƙiyayya a junanku. Kuma kun sani ya Rasulullahi, Allah ce wa fikum samma'una lahum, a cikin ku ku mu'mine akwai masu sauraron su in suna magana su je su saurari su munafukai, suna jin abin da suke faɗa kuma zuciyarsu tana karɓar abin. In ko za a samu mabiyi yana sauraron wani munafiki ko maƙiyi yana jin magana daga wajensa, to yau da gobe wata rana sai kaga ya zama ya bar hanyar. Allah kuma bai rufe komai ba. Sai a cikin su wato ainihin waɗannan bayan Allah wanda suke mumine suke tare da manzo Allah, Allah ce wa fikum sama'una, cikin ku kuma ya Rasulullah akwai masu ji lahum gare su, su munafukan. An ji wannan yau, an ji wannan gobe, da haka ne kiyayya take shiga. Ko san mutum kake yau gobe an zagar, jibi gobe an maganarsa, an maganarsa mara kyau, an har masu magana suna so ɗaya su biyu har sun ƙaru sun kai su uku su, to ƙungiya ce da su su da yawa. Saboda haka fitar tasu ba ta da fa'ida ma. Allah shi ya tsara haka don ƙara bawa Annabi Muhammadu nasara. Wallahu Ubangiji Allah alimun masani ne bizalimina da masu zalunci, su ne azzalumai, kafirai, munafukai.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم
Karihuna. Hakika waɗannan munafukai ya Rasulullahi, wannan duk ana cikin bayaninsu ne. Sun nemi wato fitina gare ka Tun gabanin ma a zo magana fita Tabukan nan, tun ba a yi magana ba kai suna ta sharri gare ka munafukai ma, tun ma ba a ma yi hijira an zo Madina ba, har ma aka zo Madina ba a tashi magana tafiya wani yaƙi ba, ba a tashi fita ko ina ba, suna nan suna ta neman maka fitina da neman wato wargaza lamarin addininka. Wa qallabu laka lamr, suka kuma wato ainihin dagula, shine jujjuya lamari, wato lakal umuru, lamururruka na addini suka dinga jajjagula shi, suna bata shi, suna caccanjawa. Abin da ake nufi da kaza sai su je su dinga canjawa, suna gaya wa mutane kaza saboda kaidi, suna ɓata tunanin mutane. Haka Allah ta haka suka taimaka hatta ja alhaqu, har gaskiya ya zo gare ka, shine taimako na Allah. Wa zahara amrullahi, lamarin Allah kuma ya bayyana, shine buwaya ta addini, addini kuma ya burin ƙasa ya ƙarfafa da manya-manyan bayan Allah duka suka shiga, aka rasa yadda za a yi da addinin. Irin su Harisu wato dan Abdulmuɗallabi sun shiga, irin su Sayyidina Abbasu dan Abdulmuɗallabi, irin su wato Sayyidina Umaru dan Khattab, irin kuma Sayyidina Hamzatu dan Abdul. Wa'annan sadaukai manya-manyan bayan Allah suka zama su ne a kange da addinin. To lamarin addini kuma ya girma. Su kuma munafukan da waɗannan mushrikan karihuna, suna masu ƙi da abin da ya samu addini na ɗaukaka.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Subhanallah. Wannan wato ainihin wannan aya ta sauka ne wato a cikin Jadabu ɗan Kaisu, da manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Jadabu, ka kintsa mana a fita, ma'ana za a fita yaƙi, za a je Banil Asfar, can wajejen bayan Haibara ne. In za Allah ya shirya za a tafi da izinin Allah. Za ka kira Jandabu sai ce, "Ni gaskiya ya Rasulallah ina da uzuri, ba zan je wannan kabilar ba. Banil Asfar mutane ne masu 'yan mata kyawawa, ni kuma jarabar da nake da ita, ni mutum ne mai son mata. In ko na je garin nan yaƙi, mata fitinarsu za ta jarrabe ni, zan kuma shiga wani yanayi wanda tabbatanci da rashin mutunci annabi za ka gaya wa haka." To haka ɗan Kaisu ya gaya wa manzon Allah, wani na je zan fitinantu, sha'anin mata ne zai fitinantar da ni, don haka ni ya mun uzuri ba zan je ba. Manzala yana musu ne, ya ce to an maka, saboda tsoron wai kar ya gamu da fitina. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato akan maganar shi wannan da yi, Allah ya ce wato ainihin laqad tagul wa minhum, daga gare su wato su munafukan nan da suke tare da halara ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga gare su akwai man yaqulu aizin, kai izini gare ni in zamana, aizilli ma'ana yi min izini in zamana a gida ya Rasulullah, domin kada wato ainihin mata su fitinance ni. Amma shi ne yana nufin ya Rasulullah ka janyo mun fitina in je su fitinance ni. To amma sai mu ce kada mata su fitinance ni ko la taftini. Shi ne Jadabu ɗan Kaisu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai, kai zaman ka, tun daga uzurinka kana ganin kai masoyin mata ne, in ka je can kuma za a samu matsala, kar su fitinance ka, to ka zauna. Manzo Allah sai ya ƙyale shi. Shine Allah ya ce ala, saurara ku ji, fil fitnatu saqadu, sun fada a cikin fitina. Kaga da duk ma'ana su duka sun fada cikin fitina da duk mai hali irin nasa na munafunci. Akwai wata ƙira'a kuma ala fil fitnati saqat, shi kadai din da ya zance fitina ya fada. Akwai ƙira'a da ta ce ala fil fitnati saqada ɗin nan. To In sakaɗu ne har da sauran dangin nasa masu munafunci, ba dai fitina suka ji tsoro ba, to shikenan in ko fitina ce sun fada ciki. Domin wa inna jahannama, hakika jahannama la mahidatun mai kewayewa ce bil kafirina, da kafirai masu irin wannan hali, masu munafunci da ƙarya gaban manzon Allah.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Rihun sukan ce da manzo sallallahu alaihi wasallama in tusib, Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya wa manzon Allah, kada ka yadda da waɗannan, kada ka yadda da su, ba mabauɗa tare da su. In tusibka hasanatun, idan kyakkyawa ta same ka kamar nasara da samun alkhairu na ganima, tasu'uhum, sai ta munana musu. Kaga cikakkun mahasada kenan. Nasara ka same ta amma suna yin baƙin ciki da wannan nasara. Amma wa in tusibka musibatun, idan musiba da tsanani ya same ka, in an fita yaƙin can kuma an fita an dawo lafiya an samo ganima, sai su ta surutu, suna ta baƙin ciki, suna ta damuwa, kuma an ce su zo an sun ƙi su je. Amma idan aka fita aka dawo ba nasara, misali musiba ta samu musulmi, ya ƙulu, sai ka ji suna cewa kar a hazna amrana, shi sa mu muka riƙi lamarinmu, muka kama kanmu, ba ruwanmu, ba mu fita ba. Eh, ai kaga wani, ai kaga gara da ba mu fita ba ko, wato mun riƙi lamarinmu, mun kame kanmu, ba mu ba mu fita. Ma'ana sun yi tahallufi, sun zauna daga barin fita, suke cewa kaga ashe gara da muka yi haka min qablu, tun gabanin haka, haka suke yi maka ya Rasulallah. Waya tawallau, sai su juya su ba da baya, su ki zuwa wajen manzon Allah saboda an dawo da karaya, ba a samu ganima ba. Wahum farihuna, su kuma suna masu farin ciki da abin da ya samu manzon Allah.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yace kul, ka faɗa ya Rasulallahi, abin da saukar wannan aya kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun fita, suka dawo daga yaƙi a cikin wato wahala da cikin gajiya, babu komai nasu an kwakwace, sai suka dinga murna, munafukai suka dinga surutu, aje can a zauna, aje can ana magana, ya mutanen naka sun dawo, a kaga a yadda aka dawo kaza kaza. Shine Allah ya gaya manzo Allah ya ce kar ka damu, duk abin da za su faɗa su faɗa, ko me ya same ku ba komai. Kul, gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yusibana, babu abin da yake samu mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Ubangiji Allah ya rubuta gare mu, wannan abin ne zai same mu. Babu makauta, abin da Allah ya rubuta shi yake samun bawa. Idan bawa ya imani da aka yi san haka, ai ya huta. Shine manzo Allah yake, Allah ya ce ka gaya musu ba mu da damuwa da duk abin da Allah, idan abin da ya same mu shi Allah shi ya rubuta haka. Shi kuma Allah tabaraka huwa maulana, shine majibincin lamarinmu, masoyinmu, mai taimakonmu, mai sanmu, mahalicinmu, majibincin lamuranmu, mai taimakonmu. Abin da ya rubuta gare mu ya tabbatar ga shi alheri ne. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai kuma a bisa ga Ubangiji Allah ne suke yin dogaro.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم.
Wato shin yalla suna masu dako gare mu ne, ko abin da zai faru mu shine kuke gani, ya tarabbasu na bina. To babu wani abin da za ku zama kuna masu dako da mu illa ihdal husnayni, sai ɗayan ƙarshe guda biyu, wato kyawawa, su ne za su same mu. Ɗayan biyu ne, mu a ɗayan biyu muke, in ji manzon Allah. Allah ya ce ka gaya musu in kun fita yaƙi a ɗayan biyu kuke. Yawwa, kuma da biyun nan kowane ɗaya kyawawa ne, husnayni ne, kyawawa ne guda biyu. Na farko Shine wato ainihin samun nasara da kyakkyawar fita a dawo lafiya. An nasara an samu ganima, ba an samu kyakkyawa ba. Na biyu kuma ba a samu ganima ba, ba a samu nasara ba, mu samu shahada, a kashe mu mu yi shahada. Shahada ma ai kyakkyawa ne. To mu namu kenan, ba na uku. Naga saboda haka ashe cewa kuna sauraron ku ga me zai same mu, babu abin da zai same mu sai alkhairi. Yau waɗannan abin su ne suke, amma mu ko muna saurare ne an yusibukum an yusibukum Allah yusibakum Allahu bi azabi min indihi. Abin da muke saurare ko da ku shine mu wa nahnu natarabbasu, mu muna saurare ne wato da ku cewa Ubangiji Allah ya samar da ku da azabarsa daga wajensa. Abin da muke saurare kenan shine ko wani bala'i ya zo ya same ku a duniya, ku halaka, ku je ku gamu da babban bala'i kuma a lahira ku shiga wuta. Mu wannan shi kawai muke saurare gare ku. Mu ko namu sauraron shahada ce ko ganima. Saboda haka ko kisa ya zo muku ta yaƙi a karkashe ku, ko kuma wata azaba ta zo muku daga Allah ta wargaje ku, ala ayi halin ɗaya cikin ɗayan biyun nan shine wanda mu muke saurare ku. Ko azabar Allah ne da gamuwa da kuma wato matsala, aw bi aidina, ko a hannayenmu azabar za ta same ku, shine a yaƙi mu karkashe ku mu kwashe ganima. Wata rabbasu, ku ba ku je ku saurare da mu wancananka abin da kuke zato. Inna mu ma mutarabbisu na muna masu yin dako ma'akun tare da ku a bisa abin da zai same ku na ƙarshe. Ku je ku yi ta saurare me zai same mu ƙarshen mu. To mu ma muna sauraron abin da zai samu ƙarshen ku.
ولا تنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Sai Allah ce gaya musu ya Rasulallah, ku ciyar da abin da za ku ciyar da shi tilas, ko kuma ku ciyar da bi kun ji kuna da masu jin daɗi a zuciyarku, ku ciyar da bayan Allah, ko kuma ku ciyar ban ba kwa so tilas. Duk ta inda kuka yi ciyarwa na aikin da kuke ganin mai kyau ne, to ba a karɓa. Lan yutaqabbala minkum, babu a karɓa gare ku abin da kuka ciyar. Allah baya so. Duk aikin kafiri mai kyau ba ruwan Allah da shi. Sai dai kawai Allah a adalcinsa ne, in kafiri ya aiki mai kyau ya taimaki wasu, sai shi ma Allah ya taimaka masa a duniya, sai a ƙara buɗa ma business ɗinsa, amma a lahira bai da komai. Ba ruwan Allah da ciyarwar da kuke yi, kun ciyar da daɗin rai ne ko kun ciyar tilas ne, Allah baya karɓa. Innakum, domin haƙiƙa ku, kuntum, kun kasance, ƙauman, jama'u ne, fasiki na waɗanda suke fasikai, masu ƙetare iyaka.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله، إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى، ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم
Karihun. Allah ya ce wai, Allah ya ce babu wani abun da ya hana, wa ma mana'ahum an yuqbala, babu wani abun da ya hana a karɓa daga gare su na abubuwan da suka yi ɗin nan. An yuqbala, an tuqbala nafaqatuhum, an tuqbala minhum nafaqatuhum, a karɓi ciyar ya ciyar wannan tasu da suke, illa face annamu cewa dai su sun kasance kafaru billahi, sun kafirce da Allah, wa rasulihi, da manzansa. Shine abin da isa Allah baya karɓar abin da suka ciyar din. Allah baya karɓar abin da suka ciyar saboda su sun kafirce da Allah da kuma manzansa annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala ya tuna salata, ba sa zuwa sallah, illa wahum kusala, face sai suna masu jin kasala da nauyin jiki, suna wahala su je su sallah ma suna kasala, ba sa so, saboda zuciya ba ta so, jiki kuma baya iya yi. Yau sai zuciya ta karɓi abu Tana so ne, sannan jiki shi kuma zai karfafu, kaga jiki kuma yana yi. Wala yunfiquna, ba kuma saciyar wannan, illa wahum karihuna, sai sun kasance su suna masu ƙi da kyama da ciyarwar da suke yi.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum ya Rasulallah, yawan taron dukiyoyinsu kada ya baka mamaki, wala auladuhum, wala ƴaƴayensu da suke da su da ƴaƴa da yawa, duk wannan kada ya baka mamaki. Da kuma ga su kafirai munafukai, amma ga dukiya ga ƴaƴa, to kar ma ya sa ka tunanin komai ko ya baka mamaki, wannan istidraji ne. Eh, dama haka Allah yake wanda yake so ya damƙa, wannan Allah yake so ya masa azaba, sai ya ta sabo, ya ta aikata abin da ya ga dama, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimasa abin da yake so, domin in Allah ya damƙe shi to ba zai kubuce masa ba. Shine istidraji. Innama, a taƙaice dai, yuridullahu, Ubangiji Allah yana nufin li yu'azzibahum, ya azabce su ne. Kaji istidrajin, yana nufin ya musu azaba ne, wato ainihin biha, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su da dukiyoyi da 'ya'ya din, fil hayatid duniya, a rayuwar nan ta duniya. Wato haƙu, sannan kuma a fitar da ransu, ma'ana wato haƙu anfusahum, a fitar da rayukansu wajen mutuwa, wahum kafiruna, su kuma suna kafirai da Allah, kuma suka ƙi kaɗaita Allah. Allah haka ya shirya musu. Abin duk da ya zama nasu ne na dukiya da yaya, za a yi musu azaba, zai zame musu musiba a rayuwa. Su kuma su ta rayuwa suna iskanci da abin da suka ga dama. Allah ya gama tanada musu mummunan ƙarshe, shine za a fitar da rayukansu suna masu wahala da taɓewa, kuma suna kafirai.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Sun kasance, ya Rasulallahi, suna rantsuwa, suna rantsewa da Allah, su zo su yi ta rantsuwa da Allah a gaban ku, innahum laminkum, suna cewa wallahi su suna daga cikin ku, su wallahi muminai ne. Allah ya ce wa ma hum minkum, su ko ba daga cikin ku suke ba, ba sa cikin ku, su ba muminai ba ne. Walakin nahum, sai dai faɗa kika ji cewa su muta ƙaumin jama'u ne wanda suke yafraquna, suke rarrabewa ko kuma suke jin tsoron haɗuwa da abin da ya samu waɗanda suke waninsu, shine suke rabuwa da wato kafirci a baki, amma a zuciyarsu kafirai ne. Taƙiya kenan. Mutane ne da suke taƙiyanci, suke ɓoye cewa su ba kafirai ba ne, saboda ganin abin da aka yi wa kafirai, aka yaƙe su, aka kashe su, aka ci ganimarsu, wannan suke jin tsoro. Sai suka kallafa wa kansu suna rantsuwa a gaban kaya Rasulallah, suna cewa su wato ainihin naku ne, suna tare da ku. Ba haka ba ne, suna yin ɓoyewa ne domin tsoron haka.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Allah ce da za su samu wata mashiga, wato mafaka da za su je su fake, aw mugharatin, ko kuma waɗansu wato koguna haka, aw mudhalan, ko kowane irin mashiga da za su iya shiga, lawallau ilaihi, da sun juya zuwa wancan guraren ainihin dan kan ma ku gansu su rabu da ku. Wahum, su kuma za ka gansu, yajmahuna, suna masu gaugawar shiga loko loko ko ramummuka, suna masu buya.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Haɗo ni ce Rasulallah, daga cikin munafukan nan da suke gabanka akwai wanda yake zumɗanka, minhum man yalmazuka, wanda yake zumɗe, yake nuna ka, yake gibarka saboda lamarin dukiya, fi sadaqati, cikin sadakoki da aka kawo gaban manzon Allah, annabi yana bayarwa, ya ɗiba ya ba wannan, ya ɗiba ya ba wannan.
Fa in uɗu, in ko aka ba su minha daga ciki irin yadda suke so, radu, sai su yarda su ji daɗi. Wa in lam yuɗu, idan ko ba a ba su ba minha daga cikin wannan, ko rabo bai zo kansu ba ta ƙare, ko kuma aka ba su suka ga hannunsu babu yawa yadda suke so, idza hum, su za ka gansu a wannan yayin yaskhaduna, suna masu fushi, suna gunguni, suna faɗin maganganu ga manzon Allah, wa iyazu billahi. Wannan kuma aya ta sauka ne akan wannan mutumin, shine Zulhuwaisarati. Shi Zulhuwaisarati, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin rabo da aka kawo masa. Shi ma'aiki ba ma ya taɓa dukiyar, bata dame shi ba. Gudun duniyar Annabi ba ma ya taɓawa, sai dai wani lokacin idan zai barkwanci sai ya kama ya taɓa ya duba ya ce, "O, dukiya kenan, kuɗi kenan," misali, sai dai ya sa masu rabo su raba. To ranar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nishaɗi, sai ya dinga rabo da kansa, sai ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗiba ya ba wannan. To Annabi na ruwansa da kuɗi, zai ƙirga ne kawai? Wanda yake kusa sai ya bashi, wancan ma ya bashi, wancan ma ya ba, duk abin da Allah ya so Annabi yana dankowa ya bayar. To shi ɗan Zulhuwaisarati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙa ya bashi, ba fa ma ba a bashi ba ne, yana kasan mara albarka rainawa yake. Ko a cikin mu mutane za ka ga wani in wani abu aka bashi sai ya raina. To wannan alama ce ta bai da albarka ba, ko da zai samu duka duniya ba zai masa albarka ba, ba zai ishe shi ba. Dan man la yashkurul qalila, Annabi ya ce, la yashkurul kasira, man la yashkurun nasa kuma la yashkurul laha. Daga nan ne musiba ta same shi, dama ɗan musiban ne. Ɗan Zulhuwaisarati take sai ca yi, "Ya Rasulallahi, rabon nan da kai ba adalci." Ai kaga bala'i kenan. Annabi ya kalle shi ya ce, "Wane, idan ni manzon Allah ban yi adalci ba, to waye zai yi?" Ka gani? To wannan magana ta girma, har ma sai na Umar da sauran sahabbai suka yi kansa. Annabi ya ce, "A ƙyale shi, ku bar shi. Wannan ta ƙarƙashinsa akwai wata zuriya da za ta fito ba mai hana ta fitowa, za su zo a ƙarshen zamani," in ji manzon Allah. In kuka gansu suka zo a musulunci suna sallah, za ku ɗauka ku ba ku iya sallah ba, su suka iya sallah. Ku rabu da su, ku riƙe sallah ku, ita ce mai kyau. In suka zo suna karanta Alƙur'ani, za ku ɗauka ku ba ku iya karatu ba, su suka iya, ku riƙe naku, shine mai kyau. Nasu suna karantawa ko ƙetare maƙogwaronsu ba yi, balle ya ji zuciyarsu. Ku ƙyale shi. Aka yi shiru a hadara, aka yi gum. Masu kuka ne, damuwa ta isa, manzo kuma ya ce a ƙyale shi, a bar shi da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi sa ba kace na ce, tuntuni Allah ya saba yi, ya saba bugawa da su. To tun da ya fita yana ta gongoni, sai ya shiga Madina kuma sai surutu, sai zagi, sai maganganu, sai maganganu akan manza, ya yarda kawai. A ƙarshe ya tafi sa Sham. Tun da ya bar zamanin manzo Allah, ya bar Madina, bai dawo ba sai zamanin Sayyidina Usmanu. Allah ya ja kwanansa kuma. Zamanin Sayyidina Usmanu ya dawo, ya zo Madina. Aka fara jifansa, aka ce a ya maza da ya gudu ya bar Madina. Shine da ya zo aka gan shi ya zo da wata irin shiga da ba a santa ba. Ba a san wani ba wando a zamanin ma'aiki, zani ne. Sai shi zanin sai ya ɗinke ƙasa, ya ɗaure shi, ya masa hantsa, sai ya zo da shi ya ɗage shi kamar wando kamar zani, amma ya fi kama da wando, iya gwiwoyinsa a ɗaɗɗage, da wannan sifar ya zo. To aka dinga mamaki, gashi na gashi, amma da ya fuskanci cewar Madina masoya ma'aikin Allah ba za su bar shi ba, gudu ya yi. Dama an taɓa Annabi sai dai a ɓuya wallahi. Shi ne ya gudu ya tafi can a Sham, ya mutu yana mai ridda.
Ya bar addinin musulunci. To shine muka ce yan uwa su gane shi Allah tsarinsa sai shi, kuma nasa shine daidai. Duk wani wannan Allah ya ɗebe masa albarka baya tare da manzon Allah, sai da Allah ya tsitsince su daga gaban manzon Allah one by one.
Subhanallah.
Irin waɗannan fa suna da yawa a gaban ma'aiki. Akwai wanda kawai kullum in dai manzo zai fito zum ɗaya ne zai yi kawai. Suna da yawa, sai wannan ya nuna wannan, a rasa wannan za a yi wa zum ɗaya da nunawa da baki sai manzon Allah. Suna da yawa, amma sai da Allah ya bi su ɗaya bayan ɗaya tsitsince su kafin manzon Allah ya yi ƙaura ya bar duniya, babu wani lalatacce ko ɗaya a gaban manzon Allah. Waɗanda ya bar duniya ya bar su akan wannan addinin ingantattun bayi ne, tsarkakakku ne, yafaffu ne, ba su da laifin komai, yardaddun Allah ne. Babu sauran wani annabi, annabi bai bar baya da ƙura ba. Saboda haka idan aka zo aka ce za a taɓa wani daga cikin waɗanda ya bari a wannan da'irar, to da annabi kawai ake. Allah ya ƙara annabi daraja. To wannan shine wato ainihin ɗan Zulhuwaisarati. Yawwa, idan aka ce za a yi bayaninsa, a faɗi irin abubuwan da ya zo da su da irin shakiyancin da ya yi, to idan mutum ya yi ƙabala da waɗanda suke shakiyan wannan zamanin, kowa sai ya gane gidan ubansa. Wanda suka fito ta nan sai an gane su. Duk waɗannan bayan Allah suna da zurriya. Yanzu Sayyidina Abubakar, ai kaga Sadiq al-Akbar Abubakar ina da zurriya da ta fantsama a duniya, inda duk suke suna nan, kuma sai ga ta arziki da alkhairi da albarka ce take bayyana tare da su, domin asalin babansu asalin albarka ke. Zurriyar Sayyidina Umaru a nan Kano ma duk da su, na Sayyidina Abubakar ya wannan suna nan a Kano. A kuma mutane na Sayyidina Umaru jininsu suna nan. Sayyidina Abdullahi dan Abbas shi ma da zurriyarsa duk suna nan. Bayan Allah nan duka Sayyidina Usman dan Affan suna nan zurriyarsa. Mun gode Allah a Afirka kuma muna Sayyidina Uqbatu dan Nafi Fatihu Ifriqiya, zurriyarsa ma suna nan fal a ƙasar nan. Fulani ‘ya'yan gidansa ne. To ka gani, saboda haka wannan bayan Allah da Allah ya musu albarka, ‘ya'yansu suka yaɗu, kuma yaɗuwa ta albarka, kowa ya ji su, aka san kowanne familansu, kowanne ka dube shi za ka san wannan ɗan gida suka zane. Duk wanda aka buge mu a cikinmu aka taɓa mu, za a ji mu nasaban mu daga gidan Sayyidina Abubakar ne ko daga gidan Sayyidina Umar ne. Za ka ga gidajen da suke da wannan nasaba zai kyau. Amma akwai ta gani? To amma akwai waɗanda suka fito daga irin waɗancan su ɗan Zulhuwaisarati, su ɗan su Walidu ɗan Mugira, duk zuriya suna nan, amma rashin albarka ne, ba yadda za a iya cewa ga su, sai dai a lalata da iskanci. In ka ga na mutum yayi yawa, to kaka binkita ƙarshen ta, in ka fiye tona tona ka gano nasabar, ƙila ɗan gidan Abu Lahab ne. Wallahi wani iskancin da ake jini ne, jini ne. In jinin jinin mutanen kirki ne, dole kai kirkin, ko ka so ko ka ƙi. Idan kuma jinin na tsiya ne, shi ma sai a yi ma uzuri, ba yadda za a yi da kai. Jinin ne haka, ba bincike ake ba ne. Saboda haka Allah muna gode maka da ka fitar da mu daga cikin jinnayen kyawawa na masoya sahabban manzon Allah. Mafi yawan mu za ka ga muna da dangantaka da irin waɗannan manya-manyan bayin Allah. Saboda haka za ka je ka cike da imani, cike da shauƙin annabi, ka ji ka kana wani girgiza kai kaɗai, kana vibration. Ba kai ba ne, jinin iyayen ne da kakannin. Allah ya saka musu. Na'am.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله.
وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Jibon Allah ya ce masu rainawa idan annabi ya yi rabo su ɗan Zulhuwaisirati da ‘yan uwansa la'anannu da wato sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzansa, abin da annabi ya bayar Allah kenan ya bayar, shine manzon Allah. Da sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daga wannan abu na sadaka, wa qalu suka ce hasbuna Allahu, wannan hasbunallahu, wannan ya ishe mu, abin da Allah ya ba mu ya ishe mu. Ko sayutina Allah, Ubangiji da sannu Allah zai zo mana ya ba mu min faralihi daga faralarsa wa rasuluhu da manzansa. Kaga wajen baiwa ma Allah da manzo ne suke. Duk wanda ya saki hanyar annabi bai samu komai sai wahala. Yawwa, saboda haka suka ce da sannu Ubangiji Allah, da haka suka yi, wato irin tamanni ne da Allah ya yi musu, da sun yi haka da sun huta. Sai su ce wannan abin da aka ba mu ya Rasulallah ya ishe mu. Kuma da su ma wani ƙari suke so ko kuma ba zai yi musu yadda suke so ba, sai su yi ladabi su danne, sai ai da a zuci, sai su ai da sayutina Allah wa rasuluhu min fadlihi, da sannu Ubangiji Allah sai zai zo mana wato daga faralar sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Saboda haka inna ilallahi ragibuna, mu masu kwaɗayi ne zuwa Allah, wato ainihin da baiwarsa ya ba mu. Allah zai bayar ta inna baka zato. Idan kuma kuna ganin annabi gashi tare da ku, sai kuna zaton sai an samu ganima zai bayar, ko sai an kawo hadiya an bashi zai baku, to ku ce muna sa rai daga Allah ya zo mana ta yadda ya so, daga manzo Allah ko muna nan wata rana an kawo wata ganima zai ba mu ne. In aka yi haka zai fi, da haka kuka yi da kun huta. Amma a ce annabi bai yi daidai ba, ai an yi kuskure.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Innama sadaqat, a taƙaice dai in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sadakoki ma'ana masu cin zakka, shine da an so da zakka malam zai ce innama sadaqatu, ja mana innama sadaqatu, waye mai ci waye mai ita. Innama sadaqatu a taƙaice dai sadakoki ma'ana sadaka ta wajibci ta zakka lil fuqara'i, nan ba na farko ga talakawan musulmi ake bayarwa, su ne wato ainihin fakirai waɗanda ba sa samun abin da yake isassu na rayuwa na abinci. Sannan masu namba ta biyu wal masakin, wato ainihin ba su tsananin buƙata, da su kuma sun fi fuƙara'u ma buƙata, su ne miskinai, su ma za a ba su. Sannan wal amilina alaiha, da masu aiki a kanta ita zakkar, ma'ana waɗanda suke a garin ta musulunci akwai kwamitin zakka masu karɓar zakka su tara, sannan a zo a raba. To su ma in sun ta an tashi rabo za a raba, za a ba su in dai da mabukata a ciki. In ko ma'aikatan zakka ba su da buƙata, kawai tara kuɗin suke, su ma suna fidda tasu su sa, to kaga ba sa ciki. Amma ma'aikaci na zakka kuma bai da kuɗi, to shi ma za a ba shi. Saboda haka masu kuɗi za su yi aike a aiki wane ya kai a aike, to shi ma ɗan aiken a bashi. Kar wanda za a aika ya kai zakka sai dai ya ta sa rai a ba na tukwici. Yawwa, to wani aka ce aka kai masa zakka da yawa, ya ce da wanda ya kai tunda almajiri ne zauna a yi maka addu'a, ya ce kana makallahu ba addu'a na kawo maka ba. Ai a can gandu.
Na'am. Wato kuɗi na kawo a ba da kuɗi.
Yawwa, to gaga shi mai ɗan aike ma amili ne.
Na'am.
Masu kuɗi ɗan aiken ma a bashi, kare ta kaiwa ya dawo kuma gari ya tashi ya koma ya tafi, shi ma gida ba shi da komai a cikin wannan, bai kamata ba.
Gashi Allah ya tsara shine mai martaba ta uku. Sannan wal mu'allafatu qulubuhum, da waɗanda ake ɗamfara zukatansu ake so su miƙa wuya a cikin addinin musulunci, ga talauci ga kafirci, ba su musulunta ba, suna da buƙatar taimako. To inda buƙatar taimako aka fahimta suna cikin wahala, to su ma za a iya ba su, ko da kafirai ne ko kirista ne ya guruzu ya ci wuya. Amma wannan aka fahimci ko da an bashi yana kan aƙidar nan ba zai dawo musulunci ba, kawai a ƙyale shi. Amma waɗanda ake ganin aka yi musu haka za a janyo zuciyarsu su ji sanyi. Nan da yawa za ka ga kiristoci suna mamaki, kai musulmi suna da biyayya kawai addi, musamman inyamurai, mamakin da suke kenan. Kawai mutum kuma sai a sa wani lokaci a shekara kawai ya kwashi kuɗinsa kawai ya rabar. Su suna mamaki, kai wannan addini wani iri ne? Eh, suna ganin girman kuɗin gangan inyamurai. Ha, kuma sai ku kwashi kuɗi ku bayar kawai, ba wani business, ba wani abu aka siyo maka ba, ba wani abu. To wannan shine abin da yake ba su mamaki, suna ganin girman kuɗin. To irin waɗannan suna cewa a cikin, akwai wani kirista da ya ce shi a addini ba abin da yake burge shi sai kawai a ɗauki kuɗi mutum ya bayar kawai, babu wani business, kawai wannan kuɗin ya bayar kuma ya ba wasu su je su ci kawai, shi wannan ne ya fi burge shi. To kaga irin waɗannan aka ba su, abin ya zo kansu suka ga ba business ɗin an ba su, la'alla a samu kansu. To wani kuma da ya musulunta ce a yi babban abin da ya fi burge shi kawai sahun sallah, sai ya ga an yi sahu kowa da kowa a haɗa kafaɗa da kafaɗa, ba wani wanda za a ce wannan ya koma can. Yace a coci ko wajen zaman talakawa daban, in za a yi addu'a yan addinin hayaniya, masu kuɗi wajen zaman su daban, waɗanda aka ɗauka su ne masu wa'azi malaman coci, su kuma wajen zaman su daban. Sai ce shi da isa ido sai ga a musulmi ba a haka, kawai a cakuɗa yake, in dai an tafi gaban Allah ɗin nan kowa ɗaya ne. Wannan sai ta sa shi ya musulunta, kowa da akwai abin da yake. To Allah tun da kaga ya ce a ba mu Allah fatu qulubuhum, to Allah tabaraka wa ta'ala a ƙudurarsa da iliminsa ya san cewa wannan wani abu ne da zai tasiri ga zukatansu na wato ainihin zuwa shiga addinin musulunci. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce wafin riqabi, kuma haka nan za a ba wa wato wuyaye waɗanda suke bayi masu ainihin suna cikin bauta, kuma an rubuta musu fansa ko za su fanshi kansu. Wane ka je ka kawo dubu kaza ka fanshi kanka, mukatabi, shi ma yana cikin riqab, kaga yana neman me zai samu. To bawan da yake neman me zai samu an ce ya kawo kuɗi kaza a yan tashi, shi ma za a bashi domin ya samu abin da zai samu yanci kuma ya samu warwarewa ya yi bauta ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Masu martaba ta shida su ne walgarimina, masu bashi, waɗanda ake bin su bashi, amma bashin musulmin da bashi ya mai yawa, bashi da yadda zai yi, to shi ma sai a samu zakka sai a bashi don ya je ya rage bashin. Amma a tabbatar bashin da ya ci ba abin da ya yi ci bashi ya saban Allah ba ne, da'ar Allah yi ya ci bashi ya yi gyaran gida ko ya yi wata hidima ga iyayensa, ko kuma an yi wani abu na alheri ya je ya ci bashi ya yi, ko an yi wani gyaran masallaci an haɗa kuɗi a unguwa shi ma ya je ya ciwo bashi ya bayar aka haɗa, duk wannan yana da kyau, za a iya yin hakan. Ko kuma can gida wajen gidan babansa ya ga duk ya lalace, ya je ya ci ɗan bashi ya zo ya kawo ya abin nan, to wannan da za a iya bashi. Ko in ya ci bashin banki za a iya bashi sai ya biya, sai zai iya bayar, sai manaja ya sani, don wani ya ci bashin bankin aka bashi kuɗin ba biyan zai ba. Amma mutum ko da mai zakka ne mutum ya ci bashi a wajensa zai iya bashi zakka, in ya so in ya bashi sai ya karɓi kuɗin. Ya halatta haka. Malam ya gaya mana cewa daga tambayar da suka warware da can masu kuɗi a nan Kano, idan mutum da yake su masu kuɗin na lokacin malamai ne. Abin da ya sa dattijan masu kuɗi har yanzu zaka gan su malamai ne, Saboda liƙewa malamai da tambaya da suke yi. Mutum ya san abin da zai fitar na dukiyarsa, amma don girmama malamin unguwarsu ba zai fitar ba, sai ya gaya masa malamin nan ya kuma buga lissafi ya ce kaza za a fitar, sannan zai nutsu ya fitar daidai. Saboda girmama malamai. Sannan kuma za a ba wane da su wane da suwa waɗanda suka cancanta nan ga su sun sani duk shekara su ne, amma sai sun kuma tambayan malamai wanda ya cancanta a ba. Masu kuɗin da kenan, dattijai kuma na yanzu ma su ma suna kwatantawa. Ita abin nan ko su ma suna kwatantawa. In dai mutum zai tsaya ya liƙe wa malamai ya tambaye su, to shi ma malami ne. Saboda haka ne malam suka ce idan aka tashi zakka, mai kuɗin yakan zauna. Akwai wasu manyan masu kuɗi a garin nan, in suka zauna a kasuwa ranar zakkar su dama haka za a fito da kuɗi buhu-buhu. In aka fito da su za a ba talakawa, za a rarraba, kuma masu karɓar sun sani rannan za a yi zakkar duk za su so. To littafin talakawa masu cin bashi a gurin mai kuɗin su ne a farko. Sai a kirawo sunan wane, dama ya zo ya sani, wane wane na unguwa kaza. Sai ya mazo ya ce, ranka ya daɗe Alhaji gani, an baka zakka 10,000 gata, amma ana bin ka bashi a nan takardar dubu nawa? Ce 12,000. To ka je Allah ya karɓa, ana bin ka saura 2,000. Haka suke, ka sani ya an sauke ma. To shine za ka ga mutum sai ya fito jikinsa a sanyaye. Wani kuma za a kira shi wane wane, ana bin ka ga zaka an baka 5,000, amma ana bin ka 3,000, to ga cikon 2,000 taka. To shi ne zai dan fito da ɗan karsashi. Amma wasu za su fito ne saboda nauyin bashin su, sai dai a ce saura ciko kaza. Shi kuma alhajin nan sai ya karɓo sai wannan kuɗin sai ya mai da ita cikin kuɗinsa don ta fita daga cikin dattin zakka. Su kuɗin zakka ai datti ne, kake tsarkake wannan suke nan. To tunda an tabbatar bashin nan ne aka karɓa, kuɗin nan sun juye, to zai iya karɓa, zai iya janyo su kuma sai ya sa su cikin wajen kuɗinsa na asali. To shine garimina, masu bashi ana bin su. Ko kuma mutum yana zaune gidan haya bai samu kuɗin biya ba, wannan alhajin mai gidan hayar idan ya tashi yin zakka ya kamata ya dinga binkitan masu haya, sai a binkici 'yan haya a ba su su ma zakka. Wanda yake zaune gidan haya ai bai da kuɗi, yana buƙatar zakka, fakiri ne, ƙarshen ta ma ba shi da abinci, miskini ne, kuma ana bin sa kuɗin haya bai biya ba, wata ya cika ana te masa magana, to sai a fitar da kuɗi. Dama kuɗin hayar da yake biya 100,000 ne ko 60,000. To wane ga kuɗi na zakka an baka, in ji mai gida. Ka karɓa kana murna kana godiya, ce ah, muga kuɗin nan, sai a ƙirga nawa ne ne, an ce ai 50,000 ne. To ya ce a gaya maka ka ci ko 10,000. Ai hankali ya kwanta. To wannan shine abin da ake yin zakka da wato ainihin garimi na masu bashi. Sannan kuma na wafi sabilillahi, haka nan kuma na bakwai ana ba wa mai yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wanda ya yaƙi ya bar gari ya tafi, ko da mawadaci ne a garinsu, amma gashi cikin yaƙi, a nan kuma inda ya zo cikin ƙasar yaƙi bai da kuɗi, to shi ma za a iya bashi zakka. Wa sabili, da ɗan tafarki, wannan abin guzurinsa ya yanke, ba shi da komai da zai ci, ba shi da abin da zai yi, yana kan hanya, to ana zakka za a iya bashi. Ba da zakkan nan da aka ce Allah ya lissafa waɗannan takwas ɗin a ba su, shine Allah ya ce fadilatu, wannan farilla ce, wajibi ne min Allah, daga Allah. Allah shi ya wajabta wa masu kuɗi su yi hakan. Idan kuma mutum ya ƙi ta, an ji abin da aka faɗa jiya, Allah zai narkar da dukiyar ya maka azaba da ita, kuma zai mai da ita maciji a kabari ta saran mutum. Sannan ƙarshen mara zakka Ƙarshen mara zakka da dukiyar tasa sai ya rasa ta, don wata rana in asara ta zo, duk wannan zakkokin da baka fitar ba, Allah yana kirge da su, yana lissafa da su. Shine zaka ji Hausa suke cewa ko a fitar da zakka ko ta fidda kanta. Allah ka kiyaye. Wani ya ce shekara 8 bai yi zakka ba. Na yi mafaɗa, ya ce wallahi abin ya dame shi, ya rasa yadda zai. Na ce kamar ya ka rasa yadda za ka yi, ka fitar da na shekara 8 ɗin ma. Kuma ai shari'ar musulunci sassauƙa ce, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Idan ba za ka iya fitarwa ba da na shekara 8 ɗin saboda kuɗin sun yawa, to kai ƙoƙari ka fitar da zakar na shekara 2. Wani watan in ya ɗan matsa, ka kuma fitar da na shekara. Ya kai miliyan 28, to zai fitar har ta wannan shekara, zai fitar sau takwas. Sai ya ce zai fitar. Na ce amma in ka fitar kar ka kawo min, ni ba na ci. Ba na ci. Na ce masa ba na ci, ko da za a ban zakka in ci, yadda nema wa'azin nan na gallaza na ce ka fitar, to kar ka kawo mun, balle zuciyarka ta harba wani abu. Ka san mutum bai kare mutuncinsa ba, ba mai iya kare masa. In kawo mun, na ce ka yi zakka, na gaya ma azabobin Ubangiji, mun kwana mana lissafi, kuma zan taho Kano zan barka kana tunanin za ka yi. To sai dai na aiko shek, sai na aiko. Na ce ka aiko da me? In dai na samu abin da shinkafa ka ci shinkafa, na ci shinkafa ta, na sha ruwa, na sa riga ta, me ya dame ni? Tattana mu mun gaji tawaru, ba ruwanmu, abin da Allah ya kawo ya isa, amma dai ka sauke wa kanka. Sai ce to zai yi kwana. Na ce kuma ka ci gaba da yi, kana yi haka gama, ka ta ba wa bayin Allah, dangi da sauransu, masoya, ka same su ka ba su. Wannan shine abin da zai janyo maka shiri da Allah. Amma in baka yi haka ba fa, to ka shiga matsala. To shi kenan, an kwana zai kai nawa, ya gaishe ni kullum, ya min waya. Na ce kai ya wajen wata, wai ya magana zakar nan ne kuwa? 1995 ne ka ko fitar? Kai kai, shek shek, a gai mun da hajiya, a gai mun da hajiya. Na ce ka fitar? Ya ce ina ina, ai sun yawa, shek shek, bai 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 bai. Na ce har yau a bai bai muke. Yana nan bai da kokobo. Kuma inda za a lissafa a ce ga masu kuɗi, ka san kowa a kowane ɓangare akwai manya a ɓoye. Akwai duk ina ka ji karatun wani da iliminsa, akwai manyan malamai suna nan a ɓoye. Wannan su waɗannan da kuke ji da karatun su ta can suke shan madadin. Idan kuɗi ne waɗannan kuke ta jin ana ihun kuɗin nan nasu, akwai manyan su a ɓoye. To wannan mutumin a nan arewacin Najeriya ba za a ce wai ƙaramin mai kuɗi, yana cikin manyan ɓoyayyun. Yana da tiriliyoyin kuɗi da ba za a iya lissafa su ba. In ka ji abubuwan ba magana, amma da yake Allah Allah ne, shekaru kaɗan. Wani da ya san wannan ƙariyar da muka zauna har da shi ce rannan wata shekara a wani waje ni na gan shi suna rigima da ɗan acaɓa, sai da na cika min naira 20. Duk wanda bai iya hulɗa da Allah ba, ai shi zai faɗa garari. Wani abun ma ba a faɗa, sai dai Allah ka ba mu dacewa. Kuma ina nan ya cinye sun ƙare, kuma zai gamu da Allah sai ya biya, sai ya biya, kuma lahira tana nan. Allah ka ba mu dacewa. Saboda haka wannan farila ce, ma'ana wajibi ne da Allah ya kaddara ta akan bayi. Wallahu, Ubangiji Allah, alimu, masani ne da halittarsa, shi ya san wanda za su bayar, shi ya san waɗanda za a ba, shi kuma ya san masu hanawa su cinye su danne. Hakim, mai hikima ne kuma cikin aikinsa. Alhamdulillah.